Mu juya.
To me zaki mata ne ke? Eh? Ke Rukayya. Me zaki mata? Tsaya.
Ruwan yana fitowa?
Ina fita kaɗan kaɗan. La malam, kai ba ka san da ta wuce ba?
Wala ban kula ba.
Ah. Sannu. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
Sannu bo.
Sannu yanzu.
Mu kai ta asibitin.
To wani asibiti ne kina ci asibiti? To ba mota.
Ba mota a can, baka taho da mota.
Malam, kai ba mota, ina wani na taho da mota?
Babu
Dan Allah ka duba ka kewaya. Je ka kewaya. Je ka kewaya da Allah. Ko nawa ne? Ka sauri da Allah ya hanzarta.
Bara je ko za
Hanzarta, hanzarta.
Sannu bosu.
Sannu. Sannu.
Wato yana neman wasa da hankali nake.
Ó ní ṣe fẹ́ báwọn ṣeré ni.
Zan mage baba. Kana neman kai wasa da hankali na. Ba ga yan ba kai hankali da ni billahi da ka bar ganin suna da magani. Allah in muka je muka hada ka da malamai suka ja maka baka shauna ba ka sake gani wallahi.
Ó ní ẹ má sọ pé ẹ̀yin lóògùn tóun náà bá lọ ṣe tiwọn tóun bá kó àwọn aláàfáà sí.
Allah ka ga wallahi ni in ban maka sa ba Allah ya
Ó lẹ̀ ẹ rárá. Ó ní torí ẹ̀kẹ́ ya fa ọmọ yín létí.
Reshi. Ya san fa kashe wani kuwa?
Tó ó ní kí n béèrè lọ́wọ́ ẹ̀ tó mọ.
Ya sani.
In ma bai sani ba, ba dai kana ka tambaye shi ai yana ganin yake tana wucewa ko wallahi haka haka ba wallahi idan ka rufe za mu ga maka faka shauna an ka gida haka wa ba ka yau mun tafi.
Ó ní tó bá
To a taƙaice dai dama dai ni ka san an ce wani hani ga Allah baiwa.
Ƙwarai da gaske.
Ni dama ban damu da komawa ta ko rashin komawa ta ba. Gaskiya I'm sorry to say, saboda kai kana da
Ci gaba da maganar ka.
Wannan zama da muka yi ya bani dama gaskiya in kutsa nan in kutsa can.
Kin ji zumuncin nan ina nan, kuma aure kuma kaman an yi shi, kaman an yi auren nan tsakaninki da Aminu. Kina ji? Nan gaba wallahi sai dai ki ganni kawai na zo na gaishe ki. Wani zubin ma kina tare da shi sai ki ce ai ga zance ga magana ko bacci yake ko menene.
Maimakon da abu ya dame ki ki zo ki same ni, kawai sai in ji an ce kin faɗa ruwa. Kuma kin san wani abu Rukayya, ni abin da ya fi bani haushi ma, ko kuma in ce abin da ya fi bani mamaki. Wato kin san kirjina nan a ɗaure yake da kyan nake kakaji da kyan nake abin nan, wata majina ce ta abin nan menene ya dame ni lokacin da nake kwanci. Ai da kika ce ta faɗa ruwa ɗin nan sai na ji kawai na warke.
Haka bosu, ai ba haka ake yi. Kuran fa zuwa ta ce in zo a raka ta. Ni ko nace ina za mu? Na tambaye ta ce zai na zo mu. Kuma muka je na ga ta kai Gida ta zo ta same ni ina ma karatu, ta ce in zo a raka ta.
Wai gida ta zo ta same ki?
Sai ko da muka je na ce a'a Bose ina za mu? Bose da ke shi. Bose ina za mu? Da na ja ta kusa ta ce ita menene su za su je su kashe kanta kaza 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 kaza. Kuran ba sai Bose ta je ta faɗa cikin ruwa ba, ni kuma ga ni nan ni kaɗai ba kowa a wurin. Sai sa na ce
To yanzu da kin je kin kashe kanki Bose, shikenan kin gani na rasa ki, ke kin rasa ni, kuma abin da ya zama
Ó ti rẹ̀ mí jọ mí fẹ́ gbọ́ gbogbo àwọn nǹkan tẹ̀ ń sọ.
Ake ya yake mun yarabanci. Kin san abin da ba na
Faɗa shi ne ni dai na gaji wallahi na gaji ban san abin da
Kin gaji ni ma na gaji. Ba ke kika ɗai kika gaji ba.
Ake ba kuma ba.
Bari ma gaya miki wani abu da baki tuna ba. Wato ba na son gaya miki irin ni ma matsalar da nake fama a gidan. Ga dai Rukayya ta riga ta san.
Wallahi ai dan dai bata
Haka kurin ina zaune aka ɗebo min wani tsumma makunshin cuta. Sorry ko da yake ba kiya jin Hausa sosai. Wata baƙar yarinya daga ƙauye. Wai wane ne ya sunanta ma?
Atuwa? Matar Aminu.
Haka kurin wai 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 ta zan aura, ni kuma nace billahi lazi rigima daga nan har birnin dan tsandan za a je. Idan na aure ta dan kwal uba nake. Saboda haka abin da nake so da ke, ki kwantar da hankalinki, aure in Allah da za a yi shi ni da ke. Kin gane? Ko kina da wani abin da zai
Rukayya. Sai haƙuri, ai kuma wannan abin ba akan ku aka fara.
Ki manta kawai. Ki manta.
Sai haƙuri.
Kin je kin faɗa ruwa za ki je ki kashe kanki. Eh? In kika mutu wai wane ne ya sunanta ma?
Atuwa? Matar Aminu.
Haka kurin wai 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 ta zan aura, ni kuma nace billahi lazi rigima daga nan har birnin dan tsandan za a je. Idan na aure ta dan kwal uba nake. Saboda haka abin da nake so da ke, Ki kwantar da hankalinki, aure in Allah da za a yi shi ni da ki. Kin gane? Hmm? Ko kina da wani abin da zaki ci? To, Rukayya.
Sai haƙuri, ai kuma wannan abun ba akan ku aka fara.
Ki manta kawai. Ki manta.
Sai haƙuri.
Kin je kin faɗa ruwa, za ki je ki kashe kanki. Eh? In kika mutu, kin kashe kanki, me kika yi?
Yanzu kin ga dole in kika je gida ki haƙuri, yanzu dai kin samu sauƙi ko?
A to haƙuri. Ni da abin da nake gaya mata kenan. Ki kiyaye ki dai wannan abubuwan da kika gaskiya ba hukunci ne na ma mai ilimi ko wayayye ba. Kuma ni yanzu wannan faɗa ruwar taki gaba ɗaya ji nake na warke. Wallahi talla. To ai ana
Ba?
wannan ɗan ƙaramin abu ni da ya daman ga ya ce ita gaba ɗaya ma mutuwa za ta sata baran ki zo musu. Me ke kuma za ki zura mutane ido?
Ni kuma kaman ba zan koma gida ba.
Babu boss.
Wallahi ba na son koma gida.
To me yasa? Kin ga yanzu misali ke ba babanki ne Mr. Adebayo baya so ba ko? Mamanki ai tana so ko?
Tana so.
Babanki ne kawai baya so? To kin ga bari ma in gaya miki. Kin ga kawo na ƙauye.
Ita wannan bata sa abin da
Rigima ce da gindinta tana zaune, kin ji da? Kaka Adama rigima ce daban. Ga wa'yancan mutanen da lokacin da aka yi binciken kuɗin nan, manajojin nan, kin san na yi musu raga-raga. Gani? To wa'yannan manajoji akwai a cikinsu akwai wanda ake cewa kunamar wando. Kin ga Alhaji Zubairu ɗin nan mai shafa ambi a fuskar sa wanda yake tare, to baya ƙaunata shi ma, ba mamaki ma ko akwai wani abu da yake yi irin abin da ake cewa ɗin nan bayan fage. To duk irin wayannan ina nan ina fama da su a gida, amma har yanzu ina da abin da tura suke cewa confidence. Har yanzu a zuciyata ni na riga na san tsakanina da ke ba wani abu. Kin gane? Rukayya, ki ya kika gani?
Bose ta Aminu. Aminu na Bose.
Da ba kina neman ki mun tsiya ba, wani wai atuwa atuwa sai ka ce
To atuwa atuwa ai kishi ce ko?
Wane ne kishi? Ita ta ma santa?
A wai ma.
Ba ki ga muƙamuƙinta nan ba, irin muƙamuƙin nan na jaki. Kin san wai nan kin san abin hajiya?
Gaskiya dai yanzu Hakura dai ku zauna. Bose, ke ki haƙuri ki zauna.
Wai ran nan Wai ran nan hajiya wai wata turo ta wai ta kan abinci.
Iyayenki suka yi miki dai.
Wa abincin ka.
Allah kika ina dariya, hajiya ta tura ta ce yanzu ko za a jawo rigima.
Kwarai. Bari in gwada gilashi. Me zaki gani? Yayi mu?
Aminu.
Ni ban san abin da ya sa muka zo da Rukayya gurin nan. Kun ishe mu shaura kuma Wallahi shaura.
A to ba zan zo ba? Tsaf, kai ma ka san kaka Adama zan je ga mata. Zan je ga kaka Adama.
Okay, to ai shi ke.
Bose, ku haƙuri, bari ni bari in je.
Za ki kauce?
Sai mun haɗu ko?
To. To sai na taho. Eh?
To.
Yawwa, ga nan zuwa. So dai ina fata abin da na gaya miki kin ɗauka. Kin gane? Kar ki damu, kuma wannan abu zai yi. Kan ma ki ke ma dai kurin kin je ki kwanciya ki hada mai shari. Kan ma ki ɗauka cewa wai auren nan ba zai yi. Ɗauka kawai an yi an gama. Tunda yake wata nawa ana wannan rigima. Aƙalla kenan, ban tabbatar ba, amma aƙalla zai wata 6 ana wannan rigima. Tun ba a sani ba an sani. Tun ran da muka haɗu da ke wato a reception a wajen kamfanin Alhaji, tun daga wannan ranar da na ganki ranar farko, aƙalla ban mafarki da ke ban yi so a jira. To yanzu akwai wani problem?
Babu.
Yanzu yau me kike so ki ci? Ko wani abinci da kike so a siyo miki?
Sai dai spaghetti ko?
Spaghetti kawai? Da so nake wai mu je mu dan kewaya supermarket ɗin nan, gurin nan dan cafeteria ɗin nan nasu inda muke zuwa wajen roundabout na market. Roundabout na market?
To ba komai.
Ki zo mu je sai mu ci abinci a can ko? Okay.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Na ga ƙofa a buɗe kuma ba alamun kowa. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. A a a. Samira, ke ce kuwa?
Ni ce wallahi, Aminu.
Daga ina ga?
Wallahi daga gida.
To Allah zo. Iye? Amma fa ba ni mamaki. Daga gida garin ku?
Ni wallahi.
Tashi hankali. To barka da zuwa. Na ga kuma wani jigo haka ba abin nan. Lafiya jigo?
To kaga dai ba yadda ka saba gani na ba ko?
A shi ne na ganki haka abin nan, lafiya ko?
Wallahi kai dai bari kawai, an gaya maka gari. Ko da yake ban san abin da ke faruwa a garinmu ko a nan yaya ne. Ai ya kamata ka ɗago don Allah.
To ai bayani zai.
To rashin aikin yi mana.
A'a, hawa da Allah, da ilimin naki ki yi digirin su kutan da guda ki aikin bautar ƙasa ki komai.
Wani lokacin ba gwanda ma mutum bai ba.
Allah hajiya.
Kai dai bari.
Kina nufin ki ce wai kin yi a fulayen ko ina baki samu?
Ko ina duk nayi.
Ba aiki.
Duk nayi ba aiki, zuwa can kai ai sai na tuno cewar a'a. To kaga dai ba yadda ka saba gani na ba ko?
A shi ne na ganki haka abin nan, lafiya ko?
Wallahi kai dai bari kawai, an gaya maka gari. Ko da yake ban san abin da ke faruwa a garinmu ko a nan yaya ne. Ai ya kamata ka ɗago don Allah.
To ai bayani zai.
To rashin aikin yi mana.
A'a, hawa da Allah, da ilimin naki ki yi digirin su kutan da guda ki aikin bautar ƙasa ki komai.
Wani lokacin ba gwanda ma mutum bai ba.
Allah hajiya.
Kai dai bari.
Kina nufin ki ce wai kin yi a fulayen ko ina baki samu?
Ko ina duk nayi.
Ba aiki.
Duk nayi ba aiki, zuwa can kai ai sai na tuno cewar a'a.
Ashe muna bautar ƙasar ma har gara ma can.
Wanda ni wannan ƙauyen dama ne fa ban so na bar wannan garin ba. Dama ina ta gaya muku. Kuma ga irin ta nan. Dan Allah ina ma ke bi?
Kabiru?
Eh, kana samun labari.
Kabiru muna tare da shi ana.
Dan wanzan Allah.
Ina nan fita yau da yanzu ke da na san ma za ki zo da na zauna da shi.
Allah sarki, ashe dama ni kaɗai ce, gaskiya ma zaman can yi buwaye ne.
To amma yanzu wai da kika zo?
Eh.
Nan garin wani kika zo ko ya?
Me kake nufi da wurin wani? Duk garin nan wa na sani in ba kai ba? Kawai ni dai zuwa ne, na san cewa yadda muka sha gwagwarmaya wataƙil dai za a sami inda za a cusa ni dai a kamfanin na babanka. Tunda ka san muna can kullum labarin kamfanin babanka. Za ka zo da ka dawo ma ka mance ka ce za ka yi gyare-gyare, za ka kori wa'yansu. Ka ga na sani ko faɗuwan wani, tashin wani.
Magana da kika faɗa haka take. To amma a yanzu kin san matsalar da muke ciki ne? Kin san kwanan aka gama rikice-rikicen kamfanin. Duk wannan tankaɗe da rairaya da menene duk da kike jin labari an yi. Kin fahimta? To amma an kashe maciji ba a sare kan ba, saboda su wa'annan manajoji dakatar da su aka yi ba korarsu aka ba. Kin ga ba maganar su da ba mamaki su dawo. Amma duk da haka zan san abin da na yi. Kar ki damu, kin gane? Zan yi ƙoƙari in ga cewa kaki ai lamarin Alhaji ne gaba ɗayan gida, ni kaina a cikin wani rikici nake, wato ba ƙarami ba. Rikici kuma ba wani abu na aure. Saboda haka gidan namu a rikice yake yadda ya kamata, amma ba alkawari ne miki ba. Kin fahimta?
Ƙwarai.
To, amma zan karɓi adireshin ki na gida da na garin ku gaba ɗaya. Kin fahimta? In hali yayi an samu aikin nan, to zan tashi in Allah da takanar ta Kano, ba ma wai na aika miki da takarda ba. Zan je har gida in sadu da ke, in gaya miki ki rubuta ki haɗo takardun ki in karɓo tuwo da su. In kuma ana buƙatar ki ma mu ɗin goma tuwo gaba ɗaya, kar ki damu. Kin fahimta Samira? Kin gane ko? To saboda haka abinda za a yi kenan. Insha Allah za a yi wannan. Amma yanzu Allah ba aiki. Eh, amma kar ki damu, ai ba komai. Abinda za a yanzu, bari mu je cikin gida ku gaisa da mata, kuma ina ganin ko dai kwana ki alabashi washe gari sai in kai ki tasha ki koma ko? Ko kuwa?
To.
Zo mu je. Ayyo Allah na.
Wannan ta kusan komawa ciki.
Ai ba wani abu, na gaya maki kar ki damu, ɗauko da ki zo mu je.
To, tunda dai kai alƙawari ai shi kenan.
Nan aboki ya kin yi sa'a ma da kika shigo.
Wallahi ka ga ruwan ma da kai manta na kasa sha wallahi.
dan nan kin san na baki Kin ga ƙofar shiga cikin gidan ki. Zo mu je.
Saboda ka samu yake jin shi.
Me yake yankewa kuma a jikin kafa? La haula wala quwwata illa billahi alil
Kokiya ke wani shi.
Kokiya?
Kokiya.
A'a.
Ashe kakan zo kawai?
Yanzu wala halin.
Ai muna ci Amurka ta kun alkarya.
Yau alkaryar ya za in ma muna alkarya za mu rabu da gida ne?
Sai dujal ya bayyana tukuna ya koro ku dawo ƙauyen ku same mu ko?
To ai yanzu ma da bai bayyana ba gashi mun zo mun same ku.
Ai ba ka san zuwa ne ba. Yaushe rabon da yaushe rabon da sa ka yi.
Sau nawa kai kashe Na ce sau nawa kai kashe garin baka je ka neme ni ba.
Yaushe rabon da sa ka yi. Kana zama ne a gida?
Sau nawa kashe garin?
Kana zama a gida.
Tun na zama to wai ka neme ne baka samu ba?
Kullum kuna ta wani hidimomi.
A to.
Mu muna nan muna kewaye rama da kubewa a bayan gida.
Ai haka ba. Ai ma mukan zo mu kewaya.
Gidan lafiya.
Lafiya lau wallahi. Lafiya Lafiya lau ya mutan gida.
Ya lafiya. Lafiya lau.
Ya yara.
A lafiya alhamdulillah.
Ya aiki.
Alhamdulillah.
Ya aikin gona.
Ashe malamin mu bai da lafiya ne haka malamin mu na makarantar allo kai amma tsufa ai da girma. Kai.
Da girma mana.
Ai da na gan shi. Ai ya wuce 90. Ko bai wuce 90 ba?
A kai.
Allah ya wuce 90. To mu ɗin nan mun kai yaushe. Tuna mu kan munan shekarun mu nawa?
Ya haura.
Tun muna
Ya haura, ya haura. Ya haura.
Ya ne 90. Na gaishe ya ce ka inna lillahi wa inna ilaihi. Na je na gaishe shi ashe rashin lafiya kwanan baya. Na je na gaishe shi. Na biya ta gidanka aka ce baka nan har yanzu ka zo kana ce ba ni zuwa gida.
Da ka je dai ai baka bar sallahu ba.
Ban bari ba na ce mai gidan nan.
Kuma kai da gidanka da baka shiga ka ga ita matar gidan cewa ka so.
Ai ina gudun kana tsaya ne a fara dogon labari.
To
na ce kai bar zai mutu. Na zo tsaya ne in ce to Allah do annabi in dai ka samu sukuni ko ka zo mai hira wallahi ban san zaka zo garin nan ba.
To ni garin nan ai zuwan sa ya kama ni dole. Tunda yake ka ga dai gonaki na ai.
Gonakin da ka watsar?
Ya na watsar. Haka za
Noma sai mu nan da muka saba da shi. Sai da ka zauna sai a nome a girbe a cashe a kama ka ci.
Ma din san din me nake ba ɗalibta nake ba ne ɗalibta ɗalibta tsubu tsubu haka. Me nake yi? Ɗalibta ɗalibta tsubu tsubu nake. A to banda shi me nake yi? Ka san an ce bakin da Allah ya tsaga.
Eh.
A to.
Ka bakin da Allah ya tsaga yakan hana shi abin da zai ci. Kan me bakin nan bai da ƙoƙari.
Kaza kake daman kai da haka muke ba.
A to gaskiya mana. Yanzu kana nufin kace ko wurin da muke zauna kauye mutum zai kwanta a gida ne kasa ɗauka fatanya je gona shi za ka kawo shi har gidan. Ai ba zai yiwu ba.
Allah sarki.
Allah ya ce tashin taimake ka.
Sannan na wucewa sai daga wurin da wucewa dattijo na zuwa muke tsokana sai muna cewa dan kira bakin ka dangare ka sai na ba au ka nake ka sai da bakai riga sai zuri ne muna wasa ni ko ina ta ibada da bakai riga sai yadda kinuwa da sai fitsari a da ka ga wanda ko
ka sha mali ko
wai kai Allah ko ba na manta da wannan.
mu mun je Ai muna labe a bayan sauran da muna jin kana kururuwa muka ce to Allah ya kama, Allah ya kama
to Allah ya kama ba. Ba ku gan ya taho ba. Ni ko ina tara ƙasa ina ɗan ƙera bakin karan sai da ji cap.
Ina neman maka haka gashi nan gashi nan ina. Na ce yau Allah dai ya kama.
A a.
Ya labari. Gida lafiya.
Wallahi.
Alhamdulillah ni ma dai.
Yaya
mura ne take mun ta kama ni. Mun gode Allah. Ai kwanan baya ina ko gab da in zo garin nan ne fa. Wallahi ina gab da in zo garin nan sai ga ka zo. Ya ka liƙa ma Alhaji na?
Eh, a kai na daɗe mun sani. Na wato ka san shi alhajin naka ba zama yake ba. Yanzu ma dai ni wato ƙarfin zuwa na garin nan saboda kai ne.
To da an baka zo na ba a nan garin wurin wa za ka zo?
A waɗansu harkokin sun kawo ba amma wannan aika kanas saboda kai na taho.
To gani.
Wato a yadda muka taso abu mai daɗi in ya same ka ya same ni. Haka kuma wanda yake mara daɗi in ya same ka ya samu.
Haka yake. Lafiya dai.
A to lafiya ce ba lafiya ba. Wato ni gani ne dai in gaya maka ba zan daure da irin surutan da ake maka a cikin garin nan ba.
Me kuma ne?
Ka ji na gaya maka wallahi tallahi ba zan daure da wannan surutai da ake.
Ce to me dai?
Baka san ma abin da kai ba?
Mu na kawai ka san sauran laifi ke gare me na yi?
Na ce baka san ma abin da kai ba.
Wallahi tallahi wasu abin ne. Alhaji na wani ya kawo ƙara na ko kuwa?
Ni an yi saboda ma maganar kada in je in ga Alhaji a ce a'a shi ya zo ya cusa min ra'ayi ko wani abu. Abin da ya ban ma neme shi ba. Magana ce wato ta riga ta ake cakaɗi ɗinta a gari, kuma duk kai ake ɗora laifin nan.
Wace magana ce wannan?
To magana ta wuce abin da baka sa a faɗa ne kan ɗanka ne. Na ce maganar ba kan maganar ɗanka ne.
Wani ɗan nawa ce?
‘Ya'yan naka. To sai na fito ɗan to Aminu. Ɗan wajen Alhaji.
Ya ji sauƙin ne? Ba na zuwa an ce mu kwanan ba an ce tashi da mashi ce ko zazzaɓi ko zazzaɓi. To me faru?
Kaga abin da nake so da kai. Zamaninmu da muka yi da aka juya mu da ake so kamar waina inda da ake so aka juya mu, to mu fa ka tuna yaran yau na yanzu to ba fa za su juye da ke so ba. In ka juya nan ko da ba kai ka juya su za su Magana auren sa nake.
kake nufi dai tukuna?
Ana duk gari ana yaɗi da kai cewar akwai wata yarinya da yake so, kai ka ki ka tsaya ka ce akwai wata yarinya kai da yake so a bashi.
To maganan auren Aminin ne ba za ka iya min ba sai ka fara kaɗa min gangan wa'azu tukuna.
To yanzu wa'azu ma na kaɗa maka?
A na ji kana cewa yadda aka sarrafa mu da ba shi za a sarrafa mu yadda iyayen
To ba sarrafa mun bane. Kai san da aka maka auren ka san mata Ba Jalalai Aminu aka yi kai aure ya da Allah ga ma kai san da aka yi maka auren ka ma san matar ba sai da ta zo ɗakin ka ba tukunna mun kai ka ranar da mun kai ka sayan baki.
sai Jalalai da za ka yi mai. ne min maganan auren komin To a shi Shi Aminu ma ci sa'a ai tun da yarinyar da muke so ya riga ganta.
sannan ka ganta.
Garin ni ma ban ganta ba. To shi ya riga ta sa'a ya gana ya ga tashi.
To kaga ta sa daban ta saniya daban.
Yau dai na ga wannan tafiya babban tafiya ce a wurin.
kuma wallahi Wata kila ma
Tafsirin Jalalaini gangan wa'azu cikon magana karin magana
duk ita nake.
To Yanzu ka zo ka ce min mene?
sai ka kara ɗaya.
Kun yadda Aminu zai auri wancan yarinyan ko kuwa?
A'a ni ai gaya maka zuwa ne ni in gaya maka ko ka ɗauka.
cewa Ana zagi na a gari. Na hana Aminu ya aure wannan bai
ya aure ya yi.
Sauran kiris da ka sa na yi mugun baki. Da na ce wanda bai fasa zagi na ba ya ci abu kazan.
A to.
Ni ne za ku bari mutumin banza yanzu? Tsaya. Allah na gode maka.
Bai so ya masu Ina da
Ba kana da yara ba kai ma. To ka je na baka botin kai ka auren ma 'ya'yanka. An ce in kai na da tsoka ka taba naka kai. Ni ne za ka zo yanzu ka gaya min wannan magana kai baka da yaran. Ina cikin yaran ƙauna ta yi wa taɓo ɗaya ba kwashi kwashi irin wani ya zo maka da shi gida. Sai ni ne yanzu za ka zo an ga tsakaninmu da kai kai abokina kuta kuta aka turo ka don ni a cikin na.
Idan an min wannan kwashe-kwashe ni da zan yi. Daman can ai daman a tsaka a zaman da muke duk tare mu ba mai taurin kai irin ka dama.
Ni?
Haka i kai ne ƙaramin mu amma kai ne mai taurin kanmu ba.
Yanzu ga haka ga kuma kaga yanzu ga tsufa kan ya ƙara tauri ma. Ba zai aure ta ba. Ai kuna yi da wasa ne.
To amma ai baka sani ba. Wallahi in baka yi hankali ba rabu zai kashe ka kan waɗannan. Kan wani.
Rabon me?
A to.
Wato cewa in Allah ya nufa matarsa ni nake neman hana sai Allah ya kashe ni kafin auren ko? Dama ni in na mutu na riga na ba wasiya kai nake son kai min wanka sai ka dawo nan kauyen ka zauna kafin ai wannan Ka gane?
Sai in zauna.
Saboda in na mutu kafin Aminu ya auri wannan bayar biya kai mai wanka kamar yadda nake so a sa mana turare sai in ba da kuɗi na ma Lahadi ma nake so aka ba dai ƙarshen mutuwa da kake To
To wai neman Allah ka tsaya. shikenan yarinya da ka ɗauka kai masa.
Eh.
Kike ko tare za ku mutu zauna da ita da kai da shi da ita a gida.
Wancan yarinya da aka bani muna yara tare da tsohon da muka zauna a gidanmu.
A'a wannan kuma ai na gaya maka wannan zamanin mu ne a ture shi daban. A wannan nasin in ka ɗauka ka kai masa ita kai kuma sai ka naɗe kayanka daga nan garin ka tafi ku zauna a ɗakin kai da ita.
Ai wannan yarinya ina Ba kana zancen atuwa ba.
Allah kuwa. Ita atuwa.
To idan ta kama in sa bozuwa a zauren gidan Aminu ina sauraron abin suke in suna faɗa raba in suna shewa in yi murmushi in kawo da kai wallahi in ta kama in haka sai amma ban ga abin da zai hana Aminu ya aure wannan yarinya ba wallahi ƙarya ne Allah ku na gaya maka. In kuma kana maganan wannan yarinya da ya je kawo ni ko ya ba kuɗi Ni ko a sani na da kai kwaɗayin ka bai kai nan ba. Yaro kankani kamar wannan ake ne ba kuɗi har ya ja hankalin ka zo ga Amma ba zai yi.
Allah ya sauke. Allah ya sauke. Ai abin da nake gaya maka, ni wannan yaron ma in ban da maɗa hanya ya tsuguna ya gaishe ni, to ba na ce mun taɓa zama ni da shi wata kalma ɗaya biyu ta shiga tsakanin mu.
To wa ya kitso maka wannan maganar ka zo kana gaya mana? Wane ne?
Wai kana zaton abin da yake abu kake ne duk gari kuma bayan an riga an sani, ni shawara na zo in baka.
Ni ba maganar shawara ba, ni abin da ya man ciwo yanzu a wannan magana naka guda ɗaya. A ce hannu kake mafatan mutuwa saboda Aminu ya aure busu busu ne kowa ne to kana shawar ki rabo ne. To Allah ya ba mu lafiya. Allah dai kare san gawan fari.
Ni abin da nake so gane duka sauka. Ita yarinyar nan busan kake kiranta ko busu? To ita wannan yarinya in kana zaton ma auren su kana ki saboda wani aƙida ta wani aƙida, yarinyar nan shin in ta musulunta ba shi zama wato shi Aminu shi ne sila na musulunta ta.
Ai ko
babu lada har ga Allah, wato aka samu Aminu ya zama ya samu mana
mata wanka da ruwan Zamzam ƙarshen musulunta. Ina nan akan bakana.
Bakanka zai kare fa.
Shi yanzu tsaya ta.
Menene?
Ka ce yarinya za ta musulunta ko?
Eh. Ta musuluntan fa.
Za ta bar yarbancin ne?
Yarbanci ba harshe ba ne? Kai yanzu za ka bar Hausa? Da kake yi? Kai mun zancen mawaɗi harshe da masu harshe iri daban-daban nawa kake zo ne?
In dai za ta kyautata kai, kar ma ta kyautata al'adun mana. Yarinya je gaba da kanta a tsatsafe ba dan kwani sai ka ce kan wata sabo mahaukaciya, sannan ka ce wai ita ce matan Aminu. Ai ka san wannan ba zai yiwu ba. A yanda muke da kai bai kamata kai in maka haka ba. Amma yanda muke da Aminu komai ne mashi daidai ne. Ka ga abin da muke nufi? Ba zan ce maka ya aure wata ba, ba zan ce maka ya aure ta. Amma ran da Allah ya sa na shigo gari, in dai don Aminu ne, to na lahira sai ya fi shi jin daɗi. Amma in don naka magana da ka zo ka gaya min naji, Bosu za ta musulunta ta je. In za Alhaji ma da yake uban Aminu yana da kuɗi, ya je ya sa a kawo mishi ruwan Zamzam bokiti 30 daga Maka a yi mata wanka a ta shiga musulunci, duk ku je da wannan.
To abin da nake so da kai.
Magana dai
da zuwa ne niyya ma in yi na a nan gidan.
To.
To ka wallahi tallahi ko a ko ruwan gidanka wallahi ba zan sha ba, komawa zan yi. Komawa zan yi wallahi tallahi. Kai dai gaskiya ce tunda na zo
An bace Yarbawa suna da magani a gumu, ya aka yi matan nan iyayen yarinyar suka shanye mani mutane ne.
Ai kai kuma ai. Allah ya haɗa mu sai ka zo garin.
Ka yi min fatan mutuwa saboda auren wannan yarinya. Yanzu ka ce ko ruwan gidana ba za ka sha.
Ba zan sha ba. Allah ya sada mu da alheri.
Amin. Ka ce ma Alhaji ina gaishe shi.
To ya ji.
Ni kuma Aminin ka ce na ce ya ci ƙaniyan shi da ba zai aure ta.
Ai kai kuma ka gama.
Ba zai aure ta ba. Kai yana kai.
In kika mutu kin kashe kanki, me kika yi?
Yanzu kin ga dole in kika je gida ki haƙuri, yanzu dai kin samu sauƙi ko?
A to, ni da abin da nake gaya mata kenan. Ki kiyaye ki dai wannan abubuwan da kika yi gaskiya ba hukunci ne na ma mai ilimi ko wayayye ba. Kuma ba alƙawari ne miki ba. Kin fahimta?
Ƙwarai.
To, amma zan karɓi adireshin ki na gida da na garin ku gaba ɗaya. Kin fahimta? In hali yayi an samu aikin nan, to zan tashi in Allah da takanar ta Kano, ba ma wai na aika miki da takarda ba. Zan je.
Kana ƙi saboda wani aƙida ta wani aƙida yarinyar nan. Shin in ta musulunta ba? Shi zama wato shi Aminu shi ne sila na musulunta ta.
Babu lada har ga Allah, wato aka samu Aminu ya zama ya samu mana
Ko maka ka je da ita kai mata wanka da ruwan Zamzam ƙarshen musulunta. Ina nan kan bakana.
Bakanka zai kare fa.
Ciwo yanzu tsaya.
Menene?
Ka ce yarinya za ta musulunta ko?
Eh. Ta musuluntan fa.
Za ta bar yarbancin ne?
Yarbanci ba harshe ba ne? Kai yanzu za ka bar Hausa? Da kake yi? Kai mun zancen ma harshe. Da masu harshe iri daban-daban nawa kake zaune?
In dai za ta kyautata, kai kar ma ta kyautata al'adun mana. Yarinya je gaba da kanta a tsatsefe ba dan kwali sai ka ce kan wata sabo ma kaciya.
Na gajiya. An zo lafiya?
Lafiya.
Ya gida?
Alhamdulillah.
Ya yara lafiya? Hakuri kuma?
Lafiya lau, mun gode.
Madalla. An samu saɓani wancan karo. Ko da yake Eh.
Ai ba karo ɗaya ba. Ba karo biyu ba. Ba karo uku.
Gaskiya.
Ko na lura kai kana gudun ka ganni ne. Saboda ka ɓata yaro, kuna son ku ƙyale shi abin da yake so, ni kuma gashi ga na ga abin nan da yake son yayi ba zai zo mashi alheri. To, na zo na je wurin tsohonmu na yi mata magana, na lura kowa na kakkauce min ne. Wato kuna neman ku goyi bayan Aminu, ni kuma in zama tabbataccen tsohon banza. Tunda na je ne magana da uban yarinya, baka da baka in magana da mutum ya ce ya amince ba tare da ya ga yaron nan ba. Mun kawo kaya ce ba ya so. Saboda tsananin amincin da ke tsakanin mu da shi.
To ai
Sannan yanzu ni kana son dan ni ne ban san mutuncin kaina ba in tashi in sake ɗaukan wannan yarinya in koma da ita ƙauyen nan namu inda muka fito. In je in mayar mutum nan in ce ga yarka an dawo da ita, ba mu aurenta ko ba mutunta ko mene. Me kake son a yi yanzu?
Ya idan dai ba mu sadu ba ne. Amma a gaskiya watan abin da ya sa ma ɗin na ɗan guje ka, dan na san za ka iya gyara su wa'annan abubuwa da duk suka taso a wannan
Ba zai iya gyarawa ba. Mu dai muna iyaka namu ƙoƙari ne kawai, amma gyara fa Allah ke gyara.
Gaskiya.
To, ni na ji kun sha ƙarfi na. Kun ƙyale Aminu ya abin da yake so. To alhamdulillah mun gode ma Allah. Amma na gaya maka wallahi ban amince ba. Aminu dai wa ina yake ba ne tukuna? Ina yake?
To ba sai a kira shi ba?
Ba tun da zo na aika a kira shi ba, ya tsaya ya roƙe roƙe mene?
Bari a kira shi, sai a kira shi.
Sannu daddy mi.
Káàbọ̀.
Ẹ káàárọ̀.
Àbí. Kí ló dé?
Kò sí.
Ṣé màmá rẹ̀ wà nínú ilé? Ẹ lọ jókòó pẹ̀lú rẹ̀.
Tana nan, amma ina son yin magana da kai.
To, magana menene ta yi maka?
Magana na da Aminu.
Ha?
Mo ní mo fẹ́ bá ẹ sọ̀rọ̀, zan yi magana da kai.
To, ka yi magana ka ji mana.
To.
Ka yi magana ka ji ba?
Zan yi magana ka ji dai.
Ka yi magana ka ji mana.
Baba, ka san wai ina son Aminu ko? Shi kuma yana so na. Kuma ya ce zan aure ni. Ni kuma in ba shi ba, ba zan aure kowa ba.
Oh, to, mo gbọ́ tiẹ̀. Ṣé o gbọ́ tèmi? Baka yọ̀ǹda ba ko abin da ka gaya maka tuntuni. Kulu ka buga, ka buga. Baka yọ̀ǹda ba. Ba ka buga ka ba? Ka buga ka, ka buga mama.
A'a, ba ka buga ni ba. Ka duke ni.
Ka buga, ka duke ni. Sunan ka kenan ka duke ni.
A'a, ẹ nà mí.
Mo lu ẹ, mo lu màmá yín.
Barka da yamma.
Awun lafiya.
Na gajiya.
Na gajiya.
Lafiya ƙalau.
Lafiya lau.
Madalla.
Lafiya. To, dama na ce baban ka kira ka ne. Saboda a halin yanzu Duk kun taru kun fi ƙarfi na. Da kai ɗin ne, da baban naka, shauran mutan gidan nan. Hatta tsohuwarmu na ga alaman bayan ka take goyo. To ka je. Yarinyar da kake so ka aura, Allah ya ba ku sa'a. Sunanta kan fara mini Bose.
Bose.
Allah ya ba ku sa'a. To, na ji. Aure nufin Allah ne. Ya je ya aure ta. Allah ya ba su zama lafiya. Amin. Amma ƙa'ida na farko, kai ka ji da kyau. Ba za a shigo da wannan yarinyar nan gidan ba sai ta musulunta. Shi ne ƙa'idan farko. Maganar da muka yi da Alhaji kwanan baya ya ce mini ai ana fatan wannan zai zama ƙarin musulunci. Tunda ita wannan yarinya ana son ta musulunta kafin ya aure ta ko bayan ya aure ta. To na ji na amince. Wannan ka'ida na farko, tilas yarinyar nan ta musulunta. Kana ji abin gaba ko?
Zai fi dacewa.
To ka ce soyayya kuma an ce ma in ka ba musu. Wannan ya zan ɗauko ta da ƙauye na karɓo ta hannun iyayen ga yadda muka yi har an ta ga ma za a ɗaura aure duk aka fasa. Mutanen mu da aure da mutanen mu sun ga bakan magana nan mu suna ƙara suna nan sun ɗauka yadda suka da tawa haka mu muke da tawa. In mun yi magana guda ɗaya a tsaya can. Da wannan musulmi ai mijin mace guda huɗu. Har da kuma ka je ka wannan yari. Ni kuma wannan yarinya da ita gidan nan ba zan koma da ba. Uban ka kuɗin da zai iya auren maka su biyu. Ka yarda ka je ka aure wannan yarinya a musuluntar da ita, amma kuma wannan ita ma matanka ne ko ka so matanka ce ko ka so.
Alhaji, dai wannan ai ba.
Duk abin da zaka je ka so ka je. Amma
To baba, abin da nake so yanzu shi ne ka sa hannu mu aure Aminu. Ana babba ẹ jọ̀ọ́, ẹ yi haƙuri jọ̀ọ́.
To, ẹ̀rọ ti lẹ. Amma ka yi maka magana guda, ka yanda, ka yanda, amma ka yi maka magana.
Ban yarda.
Ni ka yarda mana. In ka yi maka magana ka yarda guda ɗaya ka Da ka yi, ka ce.
In ka gaya mun ko?
Ka gaya wani magana.
Ka gaya mun magana.
Na gaya maka magana, ka aure Aminu.
Aure wa?
Ka yi aure Aminu.
Aminu? In je in aure shi? Eh, baba.
Ka yarda.
Ka yarda? In je
Ka yi maka magana. Ka yi aure Aminu.
Eh, ka yi mun magana kenan.
Ka yi maka.
In aure shi? In aure Aminu?
Mamanka.
Kí n fẹ́.
Ó lè fẹ́.
Ẹ ṣeun. Na gode, baba. Baba, na gode. Na gode.
Ǹjẹ́ ojúmọ́, mo ń fẹ́ Aminu. Ǹjẹ́ ojúmọ́, mo ń fẹ́ Aminu. Kí ni Aminu? Gẹ̀mbẹ̀rí ni, mo gbẹ́ ìkejì mi fún kò fẹ́. Na baka dan uwanka, baka yọ̀ǹda ba. Kullum Aminu, Aminu. Ka tafi, ka yi Aminu, ka yi Aminu. Ni gẹ̀mbẹ̀rí o, ba ruwa o. Ọ̀rọ̀ yẹn náà ti tó mi.
Ka je ka yi son ranka, ka auri wannan yarinya, Bosu dai ko Bose.
Amma ta musulunta, a samar sunan musulunci, sannan ta shigo gidan nan, ta zama ƙarin al'umma a wurin. Amma Atuwa, wallahi ba zan koma da ita gidan ubanta ba. Ba zan ji wannan kunyan ba in Allah ya yarda. Sai ka shirya. Ka yi tagwayen mata.
Ni Alhaji ba ni da wani abun nan, tunda da an amince da wannan, sai dai kuma in za a amince gaskiya sai dai a bari sai an yi bikin nan a yi zancen musulunta ta, don yanzu na ce zan ɗauko da maganar, ita ma babanta ba san abin nan yake ba.
To.
A lallaba dai a bikin ta zama mallaka ta ma musuluntar da ita din.
To, in ka ga haka za ta fi maka sauƙi, mu ba abin da ya dame mu. Sai mu ce Allah shi ba da sa'a. Ko ba haka ba?
Gaskiya.
To, abin da ya sa gani wannan abubuwa da maganganun da aka gaya min kwanan baya sun sa jikina ya yi sanyi. An ce ƙasan nan nuna bambancin kabilanci da na ra'ayi da na addini ke da waɗa kanmu.
Gaskiya.
To, Ubangiji Allah ya kare.
Amin.
In dai haka ne, na amince gashi gata. Ba biyar biyar ce ba? Ko ba biyar biyar ba ce?
Biyar biyar.
Shi kuma Bahaushe. To Allah ya daidaita tsakanin su.
Amin. Amin.
Ko ba haka ba?
Gaskiya.
Ba zaman lafiya ne ake nema ba?
Ƙwarai.
Ko da Bahaushiyan da Bahaushe aka yi, in ba zaman lafiya mene amfanin auren? To Allah ya zauna da ku lafiya.
Ina ji.
Bose dai mun yafe ma ka je ka aure ta. Allah shi ba da zama lafiya. Amma na gaya maka ka'idar maganar musulunci, ta musulunta tilas.
To.
Ko ba haka ba?
Eh, haka ne.
Kuma kar ka yi tsammani na kana ta murmushi, kana wani fara'a an ce za ka auri Bose. Ita ma fa Atuwa sai ka aure ta fa. Saboda haka zauna da shiri. Don ni ba zan ɗauke ta in koma wa ubanta da ita, in ce gashi nan an dawo maka da yanka ya ce ba zai aure ta ba. Na fi ƙarfin haka ne.
Ko za a ɗan bari in an gama bikin wannan alabashi sai a yi na ita wannan mutuniyar
Ai ba za a yi.
Eh, to abin da ya sa.
Ai gaba gaba ɗaya kamata a haɗa su a yi wannan biki. Ni ban san ma abin da zan ce ba.
Shi wai kai ne kake faɗan maganan nan koko ni ya kamata in faɗi?
A'a, kai ya kamata ka faɗa gaskiya.
Kai, rana dai za a yi bikin nan.
To ai shi kenan.
Ba za ka fifita Bose a kan Atuwa ba. Ban kuma ce ka fifita Atuwa Bose ba.
a kan Bose ba.
Sai dai a yi bikin nan rana ɗaya.
Ba wani abu.
Ka amince?
A, na amince.
To, haza wa salamu, wai in ji masu rubuta wasiƙa, zance ya ƙare.
Alhamdulillah.
Ko ba haka ba? Allah shi ba ka zama lafiya.
Amin. To ai shi kenan. Alhaji, ni zan ƙarasa, zan je abin nan.
To, in ka je ka ce muna gaishe su. Muna gaishe su. Yawa. Tunda an ce abin haka ne, na haƙura. Allah ya haɗa kan ƙasar nan. Allah kuma ya zauna da mu lafiya.
Amin, amin, amin.
Shi kenan.
Amin. To, tabbatar mana da alheri.
In an shirya bikin da a sanar da ni. Bismillah. In an shirya sai a
Sai ka yi ne.
Allah na gode ma, Bose.
Menene ne?
Kin san abin da ya faru?
Kai ma ka san abin da ya faru?
Ki tsaya to ni in baki labari. Ki tsaya in baki labari.
To,
Jima.
A gida. Wannan kawo na ƙauye ɗin ya ce ya haƙura lalle kawai na aure ki.
Haba.
Allah.
Ni ma babana.
Wayo. Allah na gode ma.
Ya Aminu.
Rukayya.
Na'am.
Ya fita.
Ya fita.
Yanzu yanzu ya fita.
Yana cikin gidan ne ko kuma ya fita ya je unguwa?
A ya fita ya waje ya je unguwa lafiya?
To idan Hajiya dai ta zo, idan Aminu ya zo, ka gaya masa Hajiya tana neman sa, tana nan a ɗakin sa.
To zan gaya masa in Allah ya yarda. Rukayya.
Na?
Ba ki ji ba.
Yawa. Lafiya?
Magana lafiya. Na ce masa sha'anin auren sa ɗin nan.
Ba? Kai.
Amma na ji an ce kin san an ce wai ko yadda su aka nuna cewa sai dai
ya aure su biyu ba?
Ashe kin sani, na san za ki sani.
Wallahi ai Aminu gaskiya ya ci wuya wannan abun.
Ya ci wuya.
Da ma sun ƙyale shi.
A'a.
Ka gan da duk wannan abun ba ta
A'a, magana iyaye, kin san da magana iyaye take. Ai abin tunanin shi ne ya kamata duk lokacin da aka ce iyaye sun sa abu a gaba cewa ɗan su yi. Shi ma especially shi Aminu wanda yake kin ga duk wani abu na gata ba wanda ba a samu. Ya kamata ya bi magana iyaye. Domin hakan shi fa alheri a gare da kuma ran iyayen ku riƙa ɓaci fa. Kin ga ya kamata a ce yayi.
Gaskiya.
Wallahi tallahi.
An raba mu da wannan
Amma ai kuma banda Allah inda wanne ma wanda yake ba da ƙarfin arzikin da za a iya cewa ya biyan ya za a yi ma a ce ma wai za a ce a wuri mata biyu a the same time lokaci guda. A kin zai wahala. Kan anan Allah kenan.
Kai. Ai wallahi Aminu ya sha wuya wannan abun.
Ya za a aikin san an ce sai an sha wuya akan sha daɗi.
Ga rashin lafiyar da ya zo ya shiga. Bose kuma ta je ta faɗa fa a cikin ruwa, je wahalar da muka sha dai ranar Aminu yana kwance na zo na ɗaga Aminu a kan
Sha'ani na Allah kenan wallahi.
Kai wallahi ai wannan. Kai.
Lalin saboda kin ga abin da ya sa kenan duk abin da aka ce ana wato kan yi to ba a saurin yanke abu a ciki sai an ga ƙarshen sa. Ai rage ai shi ne komai na Allah ne wallahi.
Wallahi ai ni gaskiya Aminu kan ya sha wuya wannan abu.
Wahala kai.
Wannan bambancin da ake nuna ni abin gaskiya yana da ka gan da Alhaji da to ko da yake Alhaji shi ba ruwan shi.
Warai.
Ka san Alhaji shi tunda ya yi zaman can shi ba ruwan shi.
A dama ina ruwa.
Amma su kaka Adama su menene duk suka ɗauki abin da zafi. Wallahi da sun ƙyale Aminu da yarinyar nan da tuni ma an manta an abu. Tunda yarinyar nan Bose Aminu shi kuma Bose
tun yaushe. Ragayya. Tun yaushe. Ai ba ki sani ba. Shi sa kin ga komai na tsarin rayuwa wallahi tallahi yana nan wata rana za ki ga an samu abin nan na gaske. Kin gani? Kamar a haka suke tafiya ce dama ake yi. A hankula a hankula sai ga wata rana an sami sauƙin abu. Ke ga idan ba ina nufin wai in hana ki yin karatun ki ba. Ni kaina mai iya ko da ma aure aka yi kika ce ba za ki karatun ba, zan iya cewa ni sai kin yi karatu. Don ku karuwar 'ya'yanmu ce in Allah ya ba mu zuri'a za ga cewa sun tashi a cikin wato sanin abubuwa da na addini da shi kan zamani. Kin gani? To shi yasa dama abin da nake nuna miki nan wallahi. Kin gani? Kuma sha'anin rayuwa komai na Allah ne. Kin ga kamar misali za ki ga tun kafin wato a mu zo duniya iyayen namu kowa a hankula a hankula abubuwa irin wannan suna faruwa. Kin gani?
Kai fa Kabiru baka gane abin da nake nufi.
Na gane, na gane.
Ba.
Ba, a to shikenan.
Kai baka gane ba.
Allah na gane.
Yanzu idan na aure ka, wa zai dinga biyan min kuɗin makaranta kai? Za ka ce ko iyayena? Ka aure ni kuma kana son iyayena su yi mana komai?
A'a, ni ba zan so haka ba, wallahi ni ma ina Ina so mu tsaya da kafa.
To ya za ka yi? Ina za ka sa ni?
Misali yanzu ba aiki na fara ba, ina aiki. A matsayina na wanda yake wato graduate wanda na yi makarantar gaba da na yi jami'a. Kin ga matsayina ya kai wannan kamfanin da nake nan mahaifinki in samu irin abin rancen abin hawa ɗin nan. Ana ke ma makarantar da yake in kin tashi ba wai abin nan ba, ke ma kayanta a baki wacce manaja kafin nan kayanta kafin ki makaranta ni ma an ban manaja a kamfanin. To kin ga ƙarfi zai zo ɗaya. Ba wai tsaya zaki zama tunda ba zama to zama zaki yi.
Wato aure ka mu zauna ubana kuma ya dinga ba mu komai.
A'a, mu kan mu kai da kafan mu. Ai maganan ma ni kin gama komai wallahi ba.
Ai iyaye na sun riga sun gama.
Oh, gaskiya mana raka baki fahimce ni ba. Ba ina nufin wai mu zauna a riƙa ce da mu ba. Ni zan so haka.
To amma
Ai ban so haka ba wallahi. Ai ban so haka ba.
Kai kuma ka gane abin da kake nufi ba.
Abin nan.
Ni gaskiya ka ga yanzu ni ba zan aure ba sai na gama makaranta.
Na yadda ki gama. Ni ma iya encouraging ɗinki ne ki yi. Na yadda wallahi.
Eh, to in kuma Allah ya yi sannan kuma kana da abin hannunka to shi Amma gaskiya ka kai ma ka san ba yanda za a yi.
Duk kin ga da abin da aka
Ka ce za ka aure ni kuma yanzu in je in zauna maka.
Wallahi.
Tunda me za ka bani?
Ba
Me kake da shi? Kaga yanzu ma na nan ba gidan na gidanmu ba ne? Ina kana da gidanka? Ba ka da shi.
A hankula riga ya.
To yanzu a daura mana aure ina kake zo mu dinga zama a ɗakin Aminu ko ina?
Kafin ma auren ai na yi gidan kaina. Haka zan zauna tanadi fa zan yi nima. Eh? Ba da kai mai ke dai na tunda kin fahimce ni da na ɗauka cewa na san baki fahimci abin da nake nufi ba ne. Kuma ita soyayya haka take. Sai ga mutum bai da ko sisi Allah ya dora maka son a zuciya kamar yadda Allah ya dora min son ki a zuciya ta kuma ya sa miki son a zuciyarki. Ta kin gane. Gaya.
Ai ba ban gane ba. Ni na gane duk abin da kake yi amma ba komai. Tunda dai ka rubuta zan je in tunani amma kuma gaskiya gai ma gara su zauna sai tunanin wannan abin.
Sha'anin aure wato an ce matan mutum kamar kabarinsa ce. In Allah ya yi wannan mijinka ne ba da za a yi sai ya aure ka ko kuma sai kin aure shi ba yadda za a yi rikayya. Ni kuma ina ganin abin namu yadda nake ganin zuciyata take abin nan akan ki. Ni ina ganin kamar Allah ya kawo hakan ne shi yasa. Saboda haka sai dai a sake tunanin da yake zaki sake ni ka ina gama tunanina. Matan mutum kabarinsa yadda Allah ya yi duk daidai ne ko ba haka ba. Saboda haka ina ganin ke ya kamata ki ko da kina san ke ma ƙarshen ta kin dan gama tunanin dai. Amma dai ke ya kamata ki sake tunani.
Bari in koma ɗakin Hajiya.
To gaya.
In Aminu
Ina fata dai kin fahimci duk maganganun da muka yi.
In Aminu da ya dawo, ka gaya masa Hajiya na neman shi. Sannan kuma zancen ka sai mun haɗu.
To, sai an jima.
Yawwa.
Sai an jima. Alhamdulillah. Ai. Haba. Wallahi har gobe. Yanzu na ji daɗi wallahi. Dama na san insha Allah a hankula, a hankula, a hankula. Hankula zan convince ɗinta. Amma nan galle da yarinya ina son ina sa hula ta nima tashi fice. Alhamdulillah. Zan tafi masa kwafin su.
Muna nema. Muna nema. Muna nema.
To mu kuma mu amsa. Allah shi sanya alheri. Amin. Allah ya sanya alheri. Amin.
Jama'a ta fa. Za abin sai da haƙuri.
Malam ga sadaki ne da 200. Da an biya.
To, an biya sadakin auren Atuwa da Aminu naira ɗai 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 har 200 da kada. Allah tabbatar da alheri.
Allah ya ga musu malami 40. Ga kuma na malami. Allah ya sanya alheri.
An biya kuɗin malami kuma an biya kuɗin ada. Allah sanya mana da alheri.
Jama'a za a ɗaura aure.
To jama'a kowa zaro hannunsa za a ɗaura aure. Salati goma goma ga annabi. Allah tabbatar mana da alheri. Allah kai mu ranar da za mu tarar da suna kuma. Allah ka
A karanta ayatul kursi kafa ɗaya ɗaya.
Ayatul kursi kafa ɗaya ɗaya. Allah sanya alheri a cikin al'amarin.
A yi Allah na shara kafa ɗaya.
Allah na shara kafa ɗaya ɗaya da muka zo Ubangiji Allah ya kawo ranar namu ɗaurin auren. Ni da nake da biyun ƙara ta uku.
Son auren Atuwa da Aminu ya biya sadaki naira 200, an biya laƙada, shaidu ku shaida.
Mun shaida.
Ɗaurin auren Atuwa da Aminu an biya sadaki naira 200 lakadan. Jama'a ku shaida, Allah tabbatar mana da alheri. Amin mala. Amin. Amin. Alfatiha. Aure ya ɗauru.
Ɗaura aure.
Alfatiha. Aure ya auru. Alfatiha ya Madalla. A sauka lafiya jama'a. Sauka lafiya, an sallami jama'a, amma ni ban sallame ku ba. Jama'a saurara. An sallame ku, ni ban sallame ku ba. A rinka buɗe babban aljihu ana miƙowa. Yawwa. Allah auren Aminu da Atuwa, ɗan gidan Alhaji, ka ga da Alhaji jikan Hajiya. Allah kai mu ranar suna, sannan da zan ɗauki buhun masara da buhun gero, da hannun shinkafa sai na ɗauka ran nan.
Wanda na baka buhu 100.
A, sai na zo karɓa, zan zo da akori kura ta.
To, na fa yi magana.
Ai yau hankali na ya
Alhamdulillah.
Ai yau fes nake gani.
Ai abu kamar yayi kama, alhamdulillah. Zan shigo
Kana ji, in ka je ka gaya ma abokinka. Ka ce mashi alhamdulillah. Tun da aka ɗaura auren nan da Atuwa da nashi. Ka ce mashi ya zauna da shiri, ka gaya mashi Alhaji cewa ga mu nan tafe. Yaushe za a ɗora na wannan yarinya ita?
Ita na Bose ba? Ai tare muke, ai shi Adebayan. Ai tare muka zo wannan ɗaurin auren uban nata.
Ba sai a kira mana shi ba?
Ai da shi muka zo wannan ɗaurin auren.
Ai sai a kira mana shi.
Shiga fita kira wuce.
Ai sai a kira mana.
Ai da shi aka wannan ɗaurin auren, tare muka taho.
Ya zo in ta kama a daidaita, a daidaita ba?
Haka ne. A'a, ai fa magana kuma in sha Allah ai za a
daidaita. Shi kenan.
Baba Adebayo, bismillah mana.
Sanu.
Ka tsaya a waje, bismillah.
To ai ka sani dan wanka. Ka ganka ka yi yawa. Shi ya sa ka yi duka zaman ka a waje.
Haka fa. Allah ya sai mu gaisa.
To.
Gaisa da kawu.
Baba.
Ba gaisa daga nesa ya dawo nan ya
dawo. To, kuma kusa da shi. Yawwa, to alhamdulillah.
Baba, ka ce ka yi ido baka gani ba.
Eh, lallai.
Baba.
Ku gaisa da baban Aminu ne.
Baban Aminu.
Ka ganka?
Eh. Baba. Na gajiya, sannu fa.
Sannu.
Ka zo lafiya?
Lafiya.
A'a, baka yi
Na yi farin ciki da har kai haƙuri ka zo wannan ɗaurin.
Madalla.
Mu kuma za mu je mu yi naka. Ka tambaye shi yaushe za a yi
ɗaurin aure na yarinya.
Bose.
Yaushe za mu zo Bose?
A'a, ranan dan wanka. Sunday.
To.
A'a, ba za ta yi ba. Ni dai ka ga ina da aiki a gabana. Saboda haka in ka yarda yanzu
Ale.
A je gari yau da yamma.
Tunda dai ka yarda.
Ka yi sauƙi.
Ya yi sauƙi.
Ba ka yi sauƙi ba.
A'a, ya yi sauƙi.
A ina ne?
Tunda kai ka yarda za a ɗaura auren nan, ka yarda dai ko?
Eh, ka yarda, ka baka.
Madalla.
Ka baka.
To madalla. To baba, ga babansa. In mun tashi daga nan mu je gida ka gaya wa mutane ka ɗaura aure
a ɗaura aure yau da yamma.
To, ka yarda.
To madalla. Yawwa ne. Madalla.
Mun gode. Sai ka ce mashi ya je gida ya fara shiri.
Shikenan, ka je ka shirya, ga mu nan muna zuwa.
Ka shirya?
Eh, ka je ka shirya.
In ka shirya mu.
Eh, to a je gida a shirya.
A je gida.
A shirya, mutane mu za mu
Da tabarma irin wannan da mutane za mu zo mu zauna.
A zauna.
A shafa addu'a. Ka san abin sai an yi.
A ɗaura.
To. Sai ka Ka so ko?
A je a shirya. Kai, ina zuwa.
Kai ka so?
Eh, ni ma zan zo ɗin.
Ba baba kai
kai ka so? Ni da shi da baba za mu zo.
To, ka so ko?
Eh, za mu zo.
To, to.
Yawa, a je a shirya da bayo, madalla. Mun gode.
Kai ne abokin Aminu. Ka bi mutumin nan naka bai gane abin da muke cewa. Ka ce mashi a shirya tabarmi. Ka gane? Da kujeru, ba za a rasa kujera ba. Idan aka shirya sai kai ka je ka yi magana da Malam Shafi'i.
Yawwa.
Ka ce mishi da mu hidimomin irin namu. Ka ce mishi ya wuce ka nuna mishi gidan wannan.
Adebayo je ya zauna ya jira mu.
Je ya zauna ya jira mu. To maza ruga ka je.
Mu kuma biya mu je gidan ka sha ɗan, mu je mu sha ɗan ruwa sannan mu.
Yau ne za ka sha?
Ai,
A, wai ya huce.
Ya huce.
Yau ya huce.
Eh, mu je a kawo ruwa.
Allah dai yayi. Ba irin mugun fatan da ba irin ba ka ba. Ubangiji dai Allah ya tabbatar da alherin
naka. Wai irin ruwa ya kashe shi kai wai kan zan yi.
To ba zan kashe ka ba.
Ango ka sha ƙanshi.
Haji Kabiru, Bismillah mana, zauna mana.
Ango ka sha ƙanshi.
Wayyo Allah na.
Ango ka sha ƙanshi.
Ina ka shiga ne yanzu nan nake tunanin wai ina zan je mu in ganka ne.
Kai fes wallahi.
Ayo, ba dole ba ne.
Wallahi ka samu nutsuwa.
Wannan kuwa shine wane ne? Tilas kayan gwaiwa. Bana gani uba kan ɗauka.
Sai kawai a wa Allah godiya.
Abba.
Alhamdulillah.
Ai rigima an sha ta malam.
Haba malam.
Kai jama'a, wannan aure na ga ta duniya. Rigima daga nan je birnin Lantsandan. To ba zan saurara ba. Ashe Allah da ikon sa ba ma za a je ba, nan gida za ta kare. To dai ka gani. Aka zo aka yi wane ne Bose ta faɗa ruwa, aka je ta kwanta a asibiti. Ni kuma ka san wani abu, rashin lafiyar nan fa duk hayaniya ne. Wai dan tsorata su ne su saurara. Ai ne da kaka Adama ta ɗan taɓa nan ce. Sun ɗauka gaske ne. Ɗauka gaske ne.
A to, ai sai dai ayi wa Allah godiya.
Ba kare kare da gaske.
Kuma an je wurin kawunku na ƙauye. Na sun ka muka gaisa. Kace masa ai gashi yanzu Aminu rashin lafiya ta kamar yana fahimta ko ce mun to a gaya ma in je ni in zo in gaya ma kamar ya san plan kake. In zo in gaya ma cewa idan rashin lafiyarka ta miƙewa ce ta ka miƙe. Idan kuma ta miƙewa ba zai yi guzurin likafani ko haɗu a Dar es Salaam. Na ce ai baba ai
kai Allah sa na ga abin da.
Sai ce masa ai hawa jini ce, sai to jinin ya sauka.
Kai wannan na da rigima yake. A'udhu billahi. Yanzu dai ta faru ta kare, wai an wa mai dami Ko ba haka ba?
ɗaya sata.
Abin nan dai an yi. Shikenan yanzu kanwata ta tsami kwannafi ya kwanta, ko ba haka ba?
Ya kwanta ai. Kuma duk ka sa abin da ya yi wani wallahi bin shawara a yi.
Ko?
Shawara ni abin da babban farin ciki na da Allah ya sa ka ɗauki shawara ta. Kuma ka bi ta magana iyayen nan naka gashi abin yanzu zama alheri. Kuma fa duk mutumin da aka ce yau zai ɗau shawara ta ƴan uwa da ta iyaye ta abokan arziki, wallahi za ka ga duk wani abinsa.
Ba kaɗan ba ma.
Wallahi za ka ga Allah kuma gashi kaga yadda da ka yadda da cewa kai ma ka yadda da abin da suka yadda da shi cewa atu wannan ka yadda.
Wallahi tallahi.
Shi yasa suka yadda kai ma da abin nan ɗin naka. Da ka tashi tsayin kamar yadda ake da wallahi sai dai a yi ta abin haka kuma ba za ka samu nasara ba. Amma yanzu kaga ka zama ango.
To ai Wani abu ya to Ni yanzu kuma rigima da take gabana kafa su je su yi ta hayayyafa kuma zo tsofi da wuri.
Ga Bose ga Atuwa.
Allah wallahi yanzu nan ga ya azuru.
Ai wannan abin da ake so kenan.
A'a yau.
Wallahi abin da ake so kenan.
A'a. Ai abin da hukumar nan take buƙata in na ga zai mun yawa shi zan yi. Sai in family planning. Ka san family planning?
Kai roƙo.
Tsarin iyali.
To kai roƙo Allah ya baka ma haihu ga an fara mana Aminu. Ko ba haka ba? Amma akwai wani abu guda ɗaya fa.
Ai ni in ga wato yara mutsi mutsi sun kiwo ne suna baba.
Allah wallahi ai wannan gida Alhaji na san za su riƙe.
A can zan turo su. An ba da hayaniyya. Ka san ba abin da nake gini irin hayaniyar yara. Wallahi.
Amma Aminu akwai wani abu guda ɗaya fa. Ka san duk mutumin da aka ce Allah ya bashi riƙon mata fiye da ɗaya, ya kai har kan mace ta biyu, ina riƙe da mata guda biyu ko uku har zuwa huɗu kamar yadda addini ya ce. To wallahi dole ne in yana so ya ga daidai kuma sai ya yi gaskiya tsakanin zaman su. Sai kasance ya nuna ba wani bambanci tsakanin matansa guda biyu. Kamar kai yanzu ga Bose ga Atuwa. To ko da yake na san a zuciyarka kamar yadda aka shafa ma kana son Bose. To dole ne fa ita ma Atuwan nan ka nuna mata yadda Bosen nan matsayin Bose yake a wurinka yanzu haka na Atuwa yake. Tunda an ce aure ne, an ce aure ne. Idan mutum bai gaskiya ba kuma kai a matsayinka yanzu da nake ba ka shawara in baka yi gaskiya ba, to wallahi a ranar gobe kiyama Allah zai kama ka da mara adalci tsakanin matayen guda biyu.
To, Gangar wa'azi ya isa haka dan Allah. Kai yanzu ana hira kuma sai kai ishi mutane da wa'azi na ji. In Allah da ni yanzu ka san babban abin da yake gabana ma. Yanzu jidalin da zan yi shine sai na koya wa yarinyar nan kwalliya, kuma dole ma in ɗauko mai wanda zai wada su koya musu abinci. Dan in dai ɗebo abokaina.
Ka manta da
Ka tsaya ka ji Alhaji. Ta sa riga ba ta iya ba yawo da duniya. Ta ɗaura ɗan kwali tsallan bera.
Wanda zai koya Bose, wacce za ta koya Bose addini fa. Tunda Allah ya yarda.
A ni ba na son ka dinga min wa'azi.
Ta hanyar ka ta shiga musulunci wanda zai koya mata addini fa. Kana magana ko abin nan ko kana ana magana addini wanda zai koya addini ai yafi wanda zai koya kwalliya. Ita Bosan ba ita koya mata kwalliya ba ita su kuma kawun da za ta koya musu addini.
Gunjin gobe ne fa. Atuwa. Ne fa? Gida kike ne? Ba komai? Ina so kowace ta gaya min irin abubuwa da ke da magana a ke wani irin kika fi kuma kada ya zama ko saboda ke shi sai ke sa ba ke cikin magana. Ya ne a fara tambayar da shi kenan. Ke wani kika fi so abinci?
Ai dama ka ce ka sai ka baka amsa.
Ah. Yanzu? Eh? To shi kenan. Ni zan samu. Amma abin da nake so da kun ga yadda abubuwa suka kai bo da riga kin san komai. Haka ba. Ke ya ce ma kin san. Saboda haka zan yi zama mutane da ku. Kada wani mutum ya zo wani irin da saurare shi. Kada kuma ta zo ta ga muku wani abu cewa saurare ne. Ki ƙoƙari ku haɗa ku zama ɗan juna. Ki kiran ki ganin mahaifi ba abin da ya tara a duniya. Saboda abin da kike buƙata ko ne ku shi. Kun gane? Sai ya san akwai matsala ta musamman al'ada da sauran mata. Da kuma ke da ƙarfi sun zaki ko haka ba. Kuma saba da zama za ki zo da abubuwa da ake ya sha bamban da garin kai samu da wannan na abin.
To ni ma da
A ki ga ko abu da kike so. Babu? Babu? Yanzu saura abu ɗaya. Saura sai kin san ke ce babba a shekaru da kuma yin wannan atuwa, ko ba haka ba? Ki ƙoƙari ki cewa kin girma ko kuma kin nuna kin girma. Ke kuma atuwa, ki tabbatar da cewa ba wai kin ke karama ba ce ki abin da kike so. An da zaki ba wai ta fi da gurina ba. Amma saboda ta fi ki shekaru ba ta fi ki san abubuwan rayuwa. Kin gane? Saboda ki tabbatar da cewa ki lalata mata ki da mata. Yanzu kowace a cikin ku gaya min shawararta. Kwana nawa zan dinga ɗauko? Sai da ake kwana kaza. Haka ne wani an raba. Sai ɗaya zan yi kwana kwana ko biyu ko sati ko. Ana ba su yi ba da ke ba.
Kwana 7 ba.
Sati ɗaya ko wani. Amma a da wani gidan ita kuma menene ra'ayin ku? Atuwa, kwana ke ganin ya fi dacewa ne? Kwana biyu. Yanzu tun da naku ya zama haka, zan yi kuma abin da na yanke ina fatan zai zama na ƙarshe. Eh? Zai zama na cewa kowace da kwana 3. Kenan. Kun fahimta?
To ba komai.
Shi kenan ko? Atuwa, ba komai? Madalla. Bari in samu in je in samu kai zero ka abin nan. In kuma kuna da wata shawara ku yanke kafin in dawo. Iyo, to.
To ba za ki tashi ba?